Duk mai motar da ya fasa tayarsa akan hanya saboda galan ko wani abu makamancin wannan, wallahi sai Allah ya tsaye da shugaban, Allah ya masa hisabi da shi. Kwanakin baya na giya muku, nan Yola zan tafi, da na fada da mota ta wani rami, in ba Allah ya ankar da ni na yi ribas ba, da yanzu ko wasu a masallacin nan ba ba su sani ba. Bana manta lokacin 2015 ne. Kwanan nan ina dawo daga Bauchi da mota ta wata Anaconda, da mahaifiyata da matana da ƴaƴana, overtaking ne kawai, tayuna sabbi dan na sa su, ko sati 3 ba su ba, gaba ɗayan su suka fashe na jeji gaba ɗayan su. Allah ya takaita da jejin ba sosai kai ba ka tsaya. Sannan fa kar ka manta da mun je gaisuwan ta'aziya ne, akwai motoci guda biyu na gida muke tafiya da su, kowa ya cire safiyansa ya sa mini. Wallahi ban yi tafiyan kilomita 2 suka ƙara fashewa su ma. Ƙarshen ta a can na bar motar na dawo har Gombe, na turo ne abokin ana ce masa Mustapha best friend, ya je aka ɗauko mota da wasu tayo aka tafi nan hanyar Bauchi. Ka duba wata hanya da na yi magana jiya, idan ka je ka Maraban Darazo za ka tafi Basurka, in za ka bi Shokkur za ka tafi Kano, ka duba hanyar nan. Duk wanda yake da haƙƙin da zai gyara wannan hanyar bai gyara ta ba, wani ya yi accident ya ji ciwo ko ya mutu, wallahi shugaban da yake da haƙƙin gyara wannan sai Allah ya tambaye shi. Yanzu nan hanyar Duku akwai inda zaka je kwalta ɗin ba babu, sai ka yi tafiyan kilomita nawa? 3. A ƙura kake kawai. Wata na ina dawo daga Maiduguri, banda nan akwai wani waje a can gaban ka wuce, na faɗa ka wuce wata gada marbar mu da Yobin nan, shi ma akwai irin wajen in kana tafiya Sharon tana gaban ka dai kai birki, don ba abun da za ka gani Sharon ɗin gaba ɗaya ta bule ka kawai da ƙura. Akwai wani ƙauye da da muke shiga wa zan ci masa zangi a dukkan nan, tsabar lalacewan hanyar mota uku na kashe a hanyar, mota uku kana tafiya kawai ka ji mota tsabar gargada ta ɗauke wuta ɗif, ka buga wa makaniki ya zo ya duba ta sama da awa 2 ma bai gane me ke damunta ba. Amma an ji ana yin hanya inda awaki ne suke zuwa ko suke gada, saboda akwai masu ido da kwalli a wajen. Shi talaka kan ko ohoho. Saboda me yasa? Saboda mu talakawa ko da yaushe muke zubar da mutuncin mu da kimar mu. Muna ganewa? To don haka ba za mu taɓa fita daga cikin wannan bushasshiyar gwamnatin ba kamar karmamin masara ba, sai mun koma ga Allah. Eh, ka ji da kyau, bushasshiyar gwamnati ake ciki wallahi. Da kwamishina yana iya kyautar naira 50,000 100, yanzu kwamishina shi ma yana so a bashi 10,000. Haka ne kuma balle kai da baka da mukami. Ka sake hannu, ka yalwata wa al'umma. Ai na faɗa akwai wanda suke da kuɗin da za su iya cirewa su taimaki talakawan kowa ya zama a wadace, amma tsabar mugunta ne a zuciyar mutum ba zai cire ya taimaka ba, ba zai taimaka ba. Babu ƴaƴansu da suke karatu a makarantun gwamnatin da suke magana, ƴaƴansu suna can ƙasashen waje, suna can, wasu a Dubai, wasu a Qatar, wasu a England, wasu a America, ga nan makarantun nan suna zanne. To wallahi sai mun gyara. Kuma shugabanni dole ne fito mu gaya muku gaskiya, ita gaskiya guda ɗaya ce. Idan ka ɗauka mu masoyanka ne muke gaya maka gaskiya, ka gyara, mu je mu wanye da Allah lafiya a lahira. Idan ka yi kuma ka handamazation komi a wajenka. Yanzu kowa a nan wajen ba ƙarya ba ne, mun san akwai kwalta da ake yi a Najeriya daga wani jiha zuwa wani jiha, kwangilan kwalta ɗin tiriliyan 16 ake yi, ba biliyan ba, tiriliyan 16. Tiriliyan 16 ne za a raba wa talakawan Najeriya, kowa nawa zai samu? Mutum ɗaya ya yi kuna da shi. Kai yanzu gaba ɗaya 'yan siyasan nan ma sun daina ba da kwangilan, su suke kwangilan da kansu, su ci su yi amai su lashe kayansu. Wai saboda kar a buɗe maka ma ka je ka yi kwangilan ka ɗan samu ka yi kuɗi, tsabar baƙin ciki mutum ya tsaya shi kaɗai, komi in ya zo na kwangila na me shi zai yi. Yanzu rabon ka ji wani ɗan majalisa ko sanata ko gwamna ya ba da wata kwangila wa wani ya samu arziki, shekaran ka nawa baka ji ba, ko watan ka nawa baka ji ba. Kuma dukiya Allah kiran ta yi amwalukum, dukiyar ku ce, haka ne? To ta nan kowa yake samu. Amma ina babu wani in ya samu irin haka ma kwangilan daga ɗansa in ma ya bayar, ko kawunsa, ko wani ƙanin matarsa, ko matarsa ɗin. Ai ka ji wani gwamna kwanan nan an giya maka kwangilar ma matarsa ne kaɗai take yi, ai iya jihohin state ɗinsa. Babu duk watan duniya da ba a tura wannan account ɗin biliyoyin kuɗi ko an yi kwangilan, babu shi. Babu kwangilan sai kuɗin kawai. Sai Najeriya ne zaka ji an ba da kwangila biliyan 100 Filin da za a yi aikin kwangilan ma ba a saye shi ba, kuma maganar da haka za ta wuce sai a Najeriya ne kawai. A Najeriya na za a zo a neman kuɗi biliyan 200, biliyan 30. Idan aka zo ana tukuman wanda ya saci kuɗin, sai ya fito fa da social media haka da 'yan jaridu. To jama'a, da Allah a yi haƙuri, wannan kuɗin na ajiye su a gida, amma maciji ya zo ya haɗiye su. Don Allah. Kuma sai a me? Kuma sai a yarda. A Najeriya kaɗai daga Abuja za a yi signing a kai tirela kaza. Na san lokacin nan shekarun da ya fi shekara 20, ba sai na kira jihan ba. Tirela kawai da aka ce a kai jiha a taimakawa talaka saboda suna da population, wallahi tirela 100 ne na taki gwamnatin jiha ta bayar a lokacin mulkin 'Yar'Adua. Ai ya kusa shekara 20 yanzu ba. A lokacin 'Yar'Adua, wallahi daga can sun fara tafowa, waya aka yi kawai aka yi dabacin tirela 100n nan, aka je aka shigar da sonin su, to ayin ciniki, kuɗin ya shiga account ɗinsa. 'Yar'Adua ya sa a yi bincike ina tirelan takin suka yi guda 100, aka tara masa 'yan jaridu haka da 'yan medias. Da ya zo sai ke cewa eh, shi an kira shi an ce masa tirela 100 suna tafowa, amma daga baya aka kira shi wa ayin guguwa duk sun tashi sun ɓace a sararin samaniya. A fa Najeriya aka yi wannan magana, ba fa fim ba ne. Tirela 100, ai ko jakuna 100 aka koro da taki, guguwa ya zo, ai ka san wani baiwa, duk wata halitta idan dabba ne daga mutum, guguwa zai iya daga gida amma ba zai daga shi ba. Ba za ka taɓa ganin ɗan adam duk guguwan da yake yana yawo a sama ba, amma guguwan ta daga fiye da shi. Ko jaki 100 aka turo sai an samu wanda za su iso garin. A Najeriya ne. Kuma da haka ake ta tafiya ana shiru. A nan na rantse na ce ni a iya sani na da yawon da na yi, ban ga talaka mai haƙuri da tawakkali da jin maganar malaman sa irin talakawan Najeriya. Wallahi ka dinga karanta tarihin ƙasashe da sauransu, ka dinga shiga, ka dinga ji, in dai haƙuri da tawakkali da jin maganar malamai, in ka samu talakan Najeriya ka tsaya nan. Jirgi jet da ka sani, jet wanda daga Maiduguri zuwa Gombe a bai sauri ba minti 15 zai iso Gombe. In baka sani ba ka sani. Minti nawa? 15 daga Maiduguri zuwa Gombe. Amma fa ka san akwai matan da a Najeriya ɗanta ta saya wa jirgin, a American day yake baya boarding, kuma a hakan sai a ce mana babu kuɗi a ƙasa, mu yadda. Dai fa da safe ƙarfe 7 jirgin da ɗauke shi, kafin wasu mintuna ko awoyi ya kai shi a America, yana nan a makarantar yana jiran yaro. In an gama masa lecture zuwa azahar, jirgin da ya dawo da shi. Daily yaron yake yi. A Najeriya take matar. Da aka zo aka tike ta, aka ce mata kuɗin ta sa ta yayi yawa. Aka buga, aka buga, ta ce a kashi 100 za ta dawo da kashi 3, don malam labanta ake yi, ta dawo da kashi 3 ba sauran a rufe ko a yi shiru. Sai Najeriya. Duk wannan ana dannan talakawa, ku ba ka gani 'yan majalisu, ku shugabanni ba ka gani ana dannan talakawa, ana ba su haƙuri su yi haƙuri. Sai an kai mutane makuran da ba za mu ji maganar malamansu ba. Ni abin da nake tuna muku shine, kar a kai matakin da wani ɗan majalisa zai shigo jihar Gombe, wallahi da jifa a kore shi ya koma. Tun ana faɗa za ku shigo a ganku da mutunci, to ku tsaya ku yi magana, ku tsaya ku yi abin da ya kamata, ku taimaki talakawa, ku taimaki mabiyanku. Idan ba haka ba, waɗannan hadisan da muka karanta shine zai kasance a kanku. An dawo daga yaƙin Khaibara, kowa da ya sani akwai haƙƙin al'umma a kansa ya saurari hadisin nan da kyau. Kafin shi akwai stoki ban manzon Allah da suna Kirkira, da shi ba aka je yaƙi. An kawo ganima kafin a riba, ya ɗauki wata 'yar katifa wanda kaurinta kwata-kwata da kaɗan ya fi wayan nan, ko ka ce wannan abun haka. Ya je gidansa ya kwanta da ita. Annabi ya ce na gan shi a wutar jahannama. Yau shugabannin na'am abubuwa ne suka ɗauke na talakawansu suka yi amfani da shi. Wancan kuma Sayyidina Umar ne yake bawa Abu Hurairah, Abdullahi bin Abbas labari, sun da daga yaƙin Khaibara, an kashe sahabbai, an kashe kafirai. Annabi yana cikin sahabbai, aka zo ana tafiya, sai sahabbai su nuna wannan sahabin a mace su ce fulanun shahid, su je kan wancan su ce fulanun shahid. Annabi duk yana jin su. Da suka je kan wani sahabi ne fa da shi aka yaƙin Khaibara an kashe shi, Suka ce fulanu shahid, annabi ya ce kalla, inni ra'aytuhu fin nari fi haba'atin ghallaha. Annabi ya ce ai na gan shi a wuta saboda wata riga da ya taba sata, kulli ne ko wando bata da shi, riga ba wando ya sata ya ɗauka, ba raba ganiman kayan ganima ba. Annabi ya ce na gan shi a wutar jahannam. Yau shugabannin nan abubuwan ƙasashen mu nan suka sace, kuma tsabar ba su da wayo da hauka, in sun saci kuɗin sai su kai ƙasashen waje su mutu a gagara dawo da kuɗin. Haukan fa kenan, mutum ya saci kuɗin sai shi ƙasar waje. Allah ya sa mu dace. An nuna min lokaci yayi, za mu takaita a nan wajen saboda lokaci. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, inda kuma muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin ladan. Don haka kamar yadda muka faɗa lokacin muka gabatar da irin wannan karatu, za mu yi addu'a na musamman dangane da wannan ƙasa tamu, mu kuma mu koma zuwa ga Allah, sai Allah ya ji kanmu, ya tausaya mana, ya fudda mu a halin da muke ciki. Hada huwa ma indi wa billahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.